Da hana ku.
Ka shiga page.
Ni'imomin da yake cewa da za ku ɗauki kakuleta ku so ma lissafta ta, ba za ku iya ba saboda yawanta. Amma duk da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala in yayi maka ni'ima duk ƙanƙantarta, in akwai ƙanƙanuwa a cikin ni'imominsa, to abin da yake buƙata a wajen ka godiya. Abin da Laraba ke cewa ashukuru, ashukuru ta sha bamban da alhamdu. Alhamdu yabo ne, godiya ce wacce take cika da girmamawa na kai matuƙa. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya mana yadda za mu gode masa da sunan alhamdu, domin alhamdu godiya ce da harshe zai yi, zuciya ta kuma yadda da an yi mata. Da za ka tara dukkan professors da suke a duniyan nan na Larabci, masana addini, Larabawansu da gwarawansu, mutanensu da aljaninsu, kai haɗa har da mala'iku, babu wanda zai iya tsara yabo ga Allah irin na Fatiha. Fatiha ita ce kat wajen gode wa Allah da sunan alhamdu. Saboda haka ita wannan kalma ta alhamdu a lahira ma za a buƙace ta, kai bayan an shiga aljanna ma ana buƙatar a ce alhamdulillahi lazi azhaba annal hazan. Yan uwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana ni'ima gagaruma. Wannan ni'ima babu kamar fito da gangar jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan duniyar tamu. Allah yana da duniyoyi kala-kala, Allah yana da zamuna iri-iri, amma idan ba a samu jagoranci daga Allah ba, to sai zamani ya kiɗima mutum ya dinga ganin kamar shi ne Allah. Abinda kafirai suka faɗa kenan, ma yuhlikuna illa dar, namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Wannan sun yi zurfin tunani akan zamani. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu wani mai ni'ima sai Allah, babu mai tafiyar da abubuwa sai Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana buƙatar wani abu a gurinmu wanda ake cewa ashukuru. Ashukuru ta sha bamban da alhamdu. Ashukuru aiwatarwa ake yi, sai ka yi wani kazar-kazar na nuna ka gode. Bahaushe ma a wajen karin maganarsa cewa yake yaba kyauta tukuici. Ashe kaga idan aka yi maka kyauta baka yaba ba, ba za ka yi mata tukuici ba. Wannan al'ada ce ta Bahaushe. Abinda ake cewa ashukuru shi ba da harshe kawai ake yin sa ba, a'a, sai an yi wani kazar-kazar duk ƙanƙantarsa, duk yadda za a iya, to wannan kazar-kazar da wannan ɗan motsin shi ake cewa ashukuru. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa Banu Isra'ila baiwa kala-kala, ya girmama su da abubuwa masu yawan gaske. Sai yake cewa da shi a shi ma kamar a dawo daga nan, a nan za ka dawo, ai ni ne na baka guri, nan za ka dawo, nan za ka dawo, nan za ka dawo, yawwa. To shine abin da yake cewa uzkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Wannan girmamawa da yawa take.
Ambatanni in ambace ka, ka kira ni in kira ka. Man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. Wanda ya ambace ni a cikin jama'a, zan ambace shi a cikin jama'ar da ta tasa. Ina magana ne akan kalimatu shukur. Allah ya yi wa Banu Isra'ila ni'imomi kala-kala, sai ce ku gode man, kada ku butulce man. Alkufru, malamai sun raba ta kaso kamar guda huɗu. Akwai kafirci na butulci, akwai kafirci da naƙi, akwai kafirci da ina da ja. Kafirci na butulci Allah baya son sa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Ku bayina, mazanku da matanku, idan na yi muku ni'ima, in dai kun san ni na yi ni'imar, kuka gode min, zan ƙara muku. Idan kuwa kuka butulce, wallahi balbalin bala'i na ba za ku iya ɗauka ba. A nan ka ɗauki wata magana, maza Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne zowar, fitowar, isowar, shigowar gangar jikinsa a wannan fadar da ake cewa duniya ta Allah, ita ce babbar kyautar da Allah ya yi mana mu mutane, mu aljanu, mu musamman musulmi. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Allah kyauta guda ɗaya bai sake yin watanta ba don ta isa, bai wa halitta gangar jikin manzan Allah da ya yi. Wannan kyauta da aka bamu, ana ganin yawanta ya fi ƙarfin godiya ne, ko kuma wannan kyautar da Allah ya yi mana baya buƙatar mu gode masa, ko kuma wannan kyautar ba ta cikin abin da ya kamata mu gode wa wanda ya mana ita. Idan aka gode, godiyar tana da alama. Wannan zaman namu alama ce ta mun gode wa Allah, alama ce ta Allah ya ƙara mana. Rashin yadda da irin wannan zaman shi yake nuna ba a gode wa Allah akan ni'imar da ya yi ba, an butulce masa, kuma azaba tana nan tana ta sauka. Wace azaba ta kai irin mutum ya zama yana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, darajar bayan Allah tana raguwa a zuciyarsa, ƙimar bayan Allah tana raguwa a zuciyarsa, ya tafi, ya tafi, har ya soma taɓa manzan Allah. Akwai matsalar da ta kai ga wannan? Akwai azabar da ta kai ga wannan? Babu ita. To saboda haka wannan maulidi, waɗanda suka shirya mana shi, malamanmu magabata, Allah ya jaddada masu rahama, Allah ya saka masu da alkhairi, saboda nuna mana godiya da suka yi mu yi wa Allah saboda ni'imar da ya yi mana ta zowar gangar jikin manzon Allah. Wannan ni'ima ce, kuma ka samu wannan tarbiyyar a tarbiyyance ka akan haka, ka dace. Jama'a, bara ku ji wata magana. Hausawa a cikin maganar suna cewa Allah dare ɗaya kan yi bature. To amma son manzan Allah ba a tsintarsa a rariya, ba a tsintar son manzan Allah da darata shi a rariya. Duk wanda kaga yana son manzan Allah, to ya bincika babansa wace irin hidima yayi akan haka. Wanda kuma ya ji baya son manzan Allah, baya ganin girmansa, ya bincika wani sawarairai, wani sakaci babansa ya a kansa. Jama'a, ba za ku ji abin da malamai suke cewa: ma wasala man wasala illa bil hurmati. Duk wanda kaga ya kai bantansa, darattawa, Ta sa ya kai bantansa. Wa ma saqata man saqata illa bi tarkil hurmati. Duk mutumin da kaga sarmandauna, talalabiya, santsi sun kwashe shi, sun rabka shi da ƙasa, to bai samu haka ba sai dan rashin darattawa. Jama'a, godiya ga Allah da ake cewa ashukuru, Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ta ƙwarai da gaske. Har ma yana cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da azabtar da ku idan dai har yayi muku ni'ima kuka gode, kuka ba da gaskiya da shi? Me zai da azabtar da ku? Kaga a nan zaka ce babu kowata tantama Allah yana son a gode masa da kalmar ashukuru. Amma kada mu manta, a cikin wannan tafiya ashukuru ba da baka ake yin ta ba, a'a, sai an motsa an ɗanyi wani abu. Bara in ɗauko mana tarihi na bayin Allah, don duniyan nan mutane da dama sun zauna a cikinta. Allah ya yi mu'amala da su, ya rairayo mana abin da ya fi fa'ida a cikin tarihin al'ummatan da suka wuce, ya ba mu, ya sa mana a cikin Alkurani saboda mu riƙe. Annabi Dawuda, Allah ya yi masa baiwa, Allah ya yi masa, ya ba shi 19 ta arziki. Me Allah yake cewa? Walaƙad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. Sai Allah ya ce i'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiy shakur. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Abinda Allah yake gaya mana a nan, yana gaya mana cewa akwai wani bawansa ana cewa da shi Dawud. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi annabtaka, ya ba shi risala, ya kuma ƙara masa da mulki, ya daɗa ƙara masa da jin language, harshe na dabbobi, harshen dabbobi ya ƙara masa da wannan. Ya sake yi masa wata ni'ima da bashi sana'a wacce zai rinka cin abinci da ita. Allah ya hore masa ƙarfe, yadda magini yake juya laka, haka Annabi Dawuda ke sarrafa ƙarfe, yana yin silke da shi. Ba na son faɗi yadda wannan abin ya faru saboda kada ya kautar da mu gabarin abin da ake magana. Allah ya ci gaba da cewa ya daɗa yi wa Annabi Dawuda da 'yan gidan Dawuda ni'ima da zaɓar Annabi Sulaimanu ya gaji babansa wajen annabtaka da kuma mulki, da kuma hore masa aljanu suna aikata masa abin da yake so. Daɗa kantama kantaman gine-gine ne ko kuma abubuwa ne na decoration, suna gina masa tukane ga gangaren gangaren, suna yi masa akushi na cin abinci, akushi ɗaya bara ka ji yadda akushin yake, mutum 1000 za su zagaye suna cin abinci. Tukunyar kuwa sai an hau tsani ake ebo abincinta. Kuma aljanu an hore masa su Da ya soma lissafa mana waɗannan abin, sai ce, kai yan gidan Dawuda, mun fai maku 19 ta arziki, ku gode mana. I'malu ala Dawuda shukran. Yan gidan Dauda, mun fai maku 19 ta arziki, ku gode mana, ku yi wani abu na nuna kun gode mana. Sai Allah ya ce, kash, amma mutane yan hikkun nana ne, yan mutsil, yan kaɗan ne suke mana godiya idan muka yi masu abin kirki. Allah ya ƙara yadda ga Maulana Shehu Ibrahim, ya canja maganar Larabawa da suke yi. Abinda Laraba suke cewa, la shukura alal wajibi. Shehu Ibrahim ya ce wannan maganar akwai kuskure a ciki, a gyara ta. Aka ce, akar makalla, me za a ce? Shehu Ibrahim ya ce abinda za a ce, la shukura illa alal wajibi, babu godiya sai ga wanda ya aikata wajibi. A bai yi daidai da wannan ayar ba, wa qalilun min ibadiyash shakur, ya'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. Mun maku 19 ta arziki, ku yi wani kazar kazar na nuna godiya a wajenmu, amma kash, mutane in aka yi masu 19 ta arziki, yan kaɗan ne suke yin kazar kazar domin nuna godiya. Ashe kaga maganar Shehu Ibrahim ta yi daidai. Bari an yi wara-wara akan wannan magana ta Shehu Ibrahim. Dan Allah, a yau mutum nawa ne za a yi masa abin kirki ya rama da kirki? Suna da yawa? Ɗan kaɗan ne. Har ma wannan ta sa Larabawa suka ƙirƙiri wata magana wacce ba daidai ba ne. Musulunci yana against ɗin wannan maganar, ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautata masa. To daina kyautatawa za a yi kenan? Wannan karin maganar Musulunci bai yadda da shi ba. Jama'a, wannan maulidi da muke yi, ba wai muna yi ba ne domin muna karatun aku, ba muna maulidi ba ne saboda mun gada wajen iyayenmu da malamanmu. Muna maulidi ne saboda mun gansu, mun fahimta, mun yadda cewa abin kirki ne. Daga cikin hujjojin shine yin maulidi don nuna godiya ga Allah. Jiyan nan nake tuna wa 'yan uwa a cikin karatun Nurul Basar da muka yi, nake cewa da duniya tana da adalci, da United Nation tana da adalci, ba don tsoron kafirci da kafirai ba, ba don tsoron maƙiyan manzan Allah ba, manzan Allah ne ya fi kamata, shi ya fi cancanta da a ware masa rana a ce wannan ranar Annabi Muhammadu ne. Saboda me? Saboda gudunmuwar da ya kawo wa ɗan adam, ya kawo wa duniya. Jama'a, mu tuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabawa sun zo kafin shi, mursalai sun zo kafin shi. Annabi Adam ya zo, Annabi Shisu ya zo, Annabi Nuhu ya zo, Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Shu'aibu ya zo. Annabawa da yawa sun zo kafin zowar manzan Allah. Me suka ƙara a duniya na ci gaban duniya? Ban ce maganar addini ba, shi yasa ni shigo da United Nation. Yadda annabawan nan suka samu duniya, haka suka tafi suka bar duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, shi ya zo wa duniya da ci gaba. Saboda me? Saboda manzon Allah shine ya kawo wa duniya karatu. Ɗan adam ba zai ci gaba ba a duniya muddin bai da karatu. Karatu shine sinadari na ci gaban ɗan adam. Ai ba mu ne farau ba. Mu koma tarihin babanmu Annabi Adamu, da Allah yana son ya nuna darajarsa, me yayi? Sai yayi hira da mala'iku.
إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Abinda Allah ya sani wanda mala'iku ba sani ba, ya shirya zai karantar da Annabi Adamu ilimi. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa mala'iku for information, abin da bature ke cewa for information, kawai dan ya sanar da su. Ina so a cikin halittar da zan yi zan sa halifa, amma kuma ɗan adam zan sa. Mala'iku suka ce, Ubangiji, ya za a yi irin wannan abu? Ga mu muna tsarkake ka, ba ka da shakku a kanmu, muna ambatanka, muna bauta maka, ba ma saba maka. Ire-iren waɗannan halittan masu zubar da jini, masu kwamacala, ƙazamai, su za ka karɓa, za ka ɗauka ka sa? Ya ce, Allah sarki, ƙaramin sani ƙuƙumi. Ya ce, na san abin da buka sani ba. Ta ina Allah ya bi? Sai Ubangiji ya kira Annabi Adam, ya ce, to Adam, za mu tura kuma sa ka wani aiki, kuma za a haɗa ka da abokanan aiki. Sai ya tara abubuwan da zai amfani da su a nan duniya. Sheikh Mutawalli Sha'arawi wani wato ɓurgujan malami ne. In ka ji ana ɓuraguzai, babban mai ɓungu shine ɓuraguzai. To wani ƙaton malami ne a Misira, kuma maftuhun alai. Allah ya yi Sheikh Mutawalli Sha'arawi fatahi. Ya ce mala'ikun da aka hada da Annabi Adamu waɗanda za su yi aiki da 'ya'yansa ne, Raƙibu da Atidu. Su da aka tara, Ubangiji ya ce, kai, waɗanda ababen ya sunan su? Suka ce, tsarki ya tabbata gare ku, ai ba sa cikin abin da kuka sanar da mu. To shi kenan. Annabi Adamu ya ce, tsarki ya tabbata gare ku, a sanar da waɗannan bayan Allah wannan sunayen waɗannan ababen. Annabi Adamu ya kama, wannan shine kaza, amfaninsa kaza, wannan shine kaza, amfaninsa kaza, wannan shine kaza, amfaninsa kaza. Da ya gama ya ce, an fahimta? Mala'iku suka ce, mun fahimta Ubangiji. Ya ce, to a faɗi a gaida malam Annabi Adamu. Eh? Don da aka gaida shi? Don malantakarsa. Aka yi ta gaida Annabi Adamu, aka yi ta gaida Annabi Adamu. Sai Shaidan ya yi ƙerere. Ubangiji ya ce, Shaidan, yaya lafiya ba mu ga ka gaida Annabi Adamu ba? Ya ce, hawa Ubangiji, wa'annan jahilan, wa'annan jahilan, ai jahilai ne wa'annan. Shekara nawa ina karantar da su, su sun kai ni karatu ne kawai abinda kai ma ka san baka so, kuma za a zan ce in shiga cikin abinda baka so. Ya ce, ko da ba na so, ai ni na ce a yi, ai abinda nake so za a yi. A Ubangiji, ai ba za ta yi ba. Haba, mai ilimi irina ina zai wannan? To a nan abin da nake so mu ɗauka a gurguje, kun ga wannan shine ɗan adam na farko a duniya. Me ya ɗaga darajarsa a cikin mala'iku ma ba a cikin mutane ba? Menene? Menene? Ilimi ne. Saboda haka annaba wannan duka, amma shi Annabi Adamu ilimin da aka bashi, Allahu akbar, Allah sarkin baiwa, ilimin nasa bai zama ilimi wanda ya wuce abin da na faɗa ba. Abin da Sheikh Mutawalli Sha'arawi yake cewa misalin wannan kamar misalin ɗan sanda ne, bai san agogo ba, bai san bambanci tsakanin agogo da takalmi ba, bai san bambanci tsakanin babur da mota ba, bai san bambanci tsakanin kaza da kaza ba. Yaya zai yi ya kama mai laifi ya gabatar wa alkali?
Ba zai iya ba. Sanin da ya yi na wa'annan ababen shi ke ba shi dama ya gabatar wa alkali cewa wannan mutum mun kama shi saboda ya yi laifi na kaza. Shi kuma alkali ya duba a cikin ilimin sai ya ce to hukuncinsa kaza, mun zartar masa da kaza. To ai waɗannan mala'ikun Raƙibu da Atidu, su tun lokacin da ka kai shekara 18 suke tare da kai, ba sa ci, ba sa sha, ba sa gajiya, ba sa bacci, ba su da kowace irin buƙata, ba su da kowace irin ibada a duniyan nan in ba rekodin ɗin aikinka ba. Kuma garu baya kare su, balantana labule. Ko me kake yi suna kallon ka, suna rubutawa. Amma mu sani ba su da alaƙa da nagartarka ko lalacewarka, ba su da alaƙa da wannan. Babu ruwansu da kirki, bauta wa Allah ko saɓanka, ba su da ruwa da wannan. Ba za su taimaka maka ba, ba za su ce ta tafasa ba a sauke. Duk abin da kai shine gabansu su rubuta. In aka je lahira ba za su daina ba sai ran da mutum baya numfashi. Banda wa'annan, akwai wani abu wanda mutum in ya ji zai yi mamaki, cewa Allah yana da kyamara wacce ake rekodin ɗin abubuwa. Akwai ta. Kana kai shekara 18 za a danna maka ita, mai kula da ita yana kula da ita, ana rikodin ɗin abubuwanka. Ba za a daina ba sai ran da aka zare ranka daga jikinka. Maza maza sai a ɗauka a kai ta secret file a aji. Ai akwai abin da zai faru tsakanin ɗan adam da mala'ika, mala'ikun da ke kula da aikinsa. Ubangiji zai duba littafin mutum ya ce wane ɗan wane, ran kaza ga watan kaza, waje kaza, ya aikata kaza. Sai Ubangiji ce wane, ya aka yi haka? Ya aka yi kai ne ko? Ya ce a Ubangiji, ai ni ban wannan ba. Ba ka yi ba? Ban yi ba. Wa ya ce na yi? Ta ai mala'iku na ne, gashi a littafin ka suka rubuta. Sai ɗan adam ya ce Ubangiji, to ganin su nake kawai, an man cushe, an ban kage dan ba, to inda na gansu ina za a yi da an rubuta wannan? Ba ka yi ba, ni ban yi ba. Kai mala'iku na, yaya aka yi kuka rubuta wannan bawa abin da bai ba? Suka ce tsarki ya tabbata gare ku, kun san ba za mu yi haka ba, ba ku yi training ɗinmu akan haka ba. Yayi wani to kai kaji ka ni fa ban yadda ba, Ubangiji ban yadda ba. Innal insana aksara shay'in jadala. Amma abin da ɗan adam bai sani ba, walillahi alhujjatul baligha. Sai Ubangiji ce ka ina masu kula da secret file na bayina? Ce tsarki ya tabbata gare ku, a binciko mana secret file na wane, ran kaza ga watan kaza, lokaci kaza, wani hali yake ciki. Tak, sai a danna, sai ga mutum tinya yana wannan abin da ya yi musu. Yaya Allah yana da hujja ko bai da ita? Allah yana da hujja. To wannan yan uwa, abin da nake so mu lura da shi a nan, ɗan adam ilimi shi ke ba shi daraja ta ƙarshe. Gashi Allah ya ɗaukaka Annabi Adam a cikin mala'iku. To in koma ga abin da nake magana a kansa, cewa waɗannan annabawa gaba ɗayansu har zuwa kan Annabi Isa, yadda suka samu duniya haka suka tafi suka batta, ko a ci balbal ba su zo da ita ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko a ci balbal, saboda me? Saboda ba su zo da ilimi ba. Amma maza Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka soma aiko shi, sai aka ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan iqra, in ji Sheikh Mutawalli Sha'rawi, ya ce ba ordinary iqra ba ce. Wannan shi yasa lokacin da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Mala'ika Jibril ya ce da shi iqra, sai ya ce ma ana bi qari'in. Wanda bai karanta alif a in baki hiwau zal ba, ba zai iya karanta Qur'ani ba, sai dai idan makaho ne ya haddace, amma karantawa dai wannan ya fi ƙarfinsa, sai wanda ya alif a in baki hiwau zal. Wannan shi yasa manzo Allah ya ce ma ana bi qari'in, ni fa gaskiya ban iya karatu ba. A lokacin da ake wannan lamarin a garin Makka gaba ɗaya mutum 17 ne suka iya karatu da rubutu, sauran duk ba'uwa ne. Allah ya ce da manzan Allah ba ordinary karatu ne za ka yi ba, iqra bismi rabbik. Ikaratu ba da tsarin alif a in baki wa hiwozal ba, ko kuma ABCD ko a ba ta, ba wannan tsarin ba ne, wani sabon abu ne za a kawo wa duniya. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Wannan ubangijin naka wanda za ka yi karatu don sunansa ba irin wa'annan alihatu ba ne, alihatu kaza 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 kaza. A lokacin Makka tana da ilahu 360, har ma da manzon Allah ya ce a ɗayanta Allah ya zama ɗaya, suka ce aj'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Kai mutumin da ya rayu zai ga da da ya daɗe zai ga da ɗau. Yanzu mu da muke da gumaka 360, amma ɗan tahalikin nan ɗan uwan mu haifaffen Makka, ka zo ka ce wai dan mu ruguza su mu riƙe Allah ɗaya, Allah ɗaya tak. To wannan ubangijin naka, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, shi ya halicci duk abin da ka sani, wannan karatun ma shi zai halicce shi. Allazi khalaqa, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Malamai suka ce to wannan shine sinadari na ci gaban ɗan adam. Wannan iqra ba a ce iqra'il qur'ana ba, ba a ce iqra'il hadisa ba, ba a ce iqra'il mantiqa ba, ba a ce iqra'il hisaba ba, iqra kawai. Duk karatun da ka sani a duniyar nan ya shiga cikin wannan iqra. Saboda haka tabbatacciyar magana ita ce musulunci ba ya da wani ilimi da yake da suka a kansa. Abin da ya faru, bara mu koma kundin tarihi. Ai da Bahaushe shekara kamar 90 ko kuma 80 da wani abu, in bai rufa 100 ba, na bawa malaman tarihi sa karasa. Akwai lokacin an yi yayin cewa boko boko ko a wuta. Malamai sun tashi tsaye wajen yakar ilimin boko. To bari in gaya mu kuskuren da aka samu. Turawan Ingila da suka zo, ba wajen mu suka zo ma zuwa ba, kudu suka zo ma zuwa, wajen Inyamurai da Yarabawa. Su kuma a lokacin ba su da tsari na tattalin arziki ma standard, ba su da dirarren tsarin tattalin arziki, ba su da dirarren tsarin masarauta, ba su da dirarren tsarin addini. Mu kuma a lokacin arewacin Najeriya muna da dirarren tsarin tattalin arziki. Daga nan har Libya akwai inda za ka je da doki ko jaki. Za ka tafi daga nan har Tunis, za ka tafi daga nan har Morocco, za ka tafi daga nan har Ghana. Saboda kaga muna da tabbataccen tsarin tattalin arziki, an san mu, mun san duniya. Ko muna da dirarren tsarin masarauta, muna kuma da tabbataccen addini. A lokacin muna da alarammomi gangaren kafu gwani ba sa kirguwa, wanda za a ba shi takarda fara kal ya zauna ƙarƙashin bishiya ya rubuta Alkurani ba sa kirguwa. Karatu mai maiko cunkushe, za a ga malami ya haddace Mukhtasar, ya haddace sittu sihahin. Za a ga malamin da inda mazhabar Imamu na Maliki za ta bata, wallahi zai dawo da ita ya rubuta ta. Allah ya ƙara rahama ga Shehu Malam Abdullahi Salga, Shehu Malam Muhammad, Shehu Muhammadu Salga. Shuruhu na Mukhtasar, shuruhu na Mukhtasar wajen bakwai ya haddace.
Ba wai matanin ba, a shuruhu ya haddace lawali da sani, ya haddace ruhu nasa waɗanda ake da su a nan an haddace. Saboda haka Shehu Malam Muhammadu Salga, idan ka tambaye shi abu kana faɗa zai ce kaza ne, in dai a lawali yake. In kuma ka tambaya yayi haka, to yana cikin sani ne. To in ya ɗaga ya ce babu shi, to babu shi a lawali, babu shi a sani. Karatu ake da shi, ba na karatu ne ba na shakku ba, karatu ne na yankan shakku. To ana nan kwaram sai Turawa suka ƙaraso wajenmu. A can sun yi amfani da dutse ɗaya sun jefi tsuntsu biyu. Sun koyar da mutanen kudu ilimin zamani, sun koyar da su ilimin mishau. Da suka zo a nan sai suka haɗa wannan dabarar. Malamanmu idan suka leƙa su ga me ake yi, sai su ga ana koyar da yara ilimin mishau. Suka ce ga wani abu kamar karatu amma boko ne. Abin da ke boko da Hausa language ne na manoma. Manoma idan amfanin gonarsu ya nuna, biri ya zo ya soma ɓanna, sai su samu kara, sai su yi masa crossing, sai su ɗaura ga wani ice, sai a kafe, sai a samu tsumma, sai a rataya masa. Biri yana hangowa sai ce mai gonar yana nan. Wannan shine boko biri. Sai malaman suka sa wa wannan karatun na Turawa boko, ma'ana abu ne gashi kamar karatu, amma kuma saboda al'adar karatu ya ja ka a duniya ka ji daɗi, a lahira ma ka ji daɗi. Wannan shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Wanda ya bi hanya anyone ta neman ilimi, shi ma ilimin anyone, to Allah zai hore masa hanyar shiga aljanna ta kan wannan karatun da yake nema. Kaga a nan abin da zai zaka gane shine musulunci ba ya da against, ba ya da suka akan ilimi kowane iri ne. In dai ilimi ne, musulunci bai da suka a kansa. Hatta ilimin sihiri ko ilimin dabo, malamai sun ce ya halitta a koya, amma ai aiki da shi haramun ne. Ɗan uwa, wannan shi yasa na ce da ana da adalci, manzon Allah, United Nation ya kamata soma ware rana ta cewa wannan rana ce ta Annabi Muhammadu, saboda ya kawo wa duniya da ɗan adam ci gaba. Bara ku ji, annabi ba nan kawai ya tsaya ba wajen ilmantar da al'umma. A lokacin da aka yi yaƙin Badar, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafirai, ɓuraguzan kafirai mutum 70 cif cif. Aka kuma zaɓi ɓuraguzan kafirai aka kashe mutum 70. Wa'annan sai maza Allah ya nemi shawara da sahabbansa, ya za a yi da su? Sai dai Abubakar ya ce, manzan Allah, ni ina ganin mutanen nan mu sa su su ba da fansa, sai mu samu wannan dukiyar mu ƙara makamai da ita. Sai dai Umar, maza Allah ce, to kai Umar, me kake gani? Ya ce, annabi, ni ba ra'ayin sai dai Abubakar nake da shi ba. Kamar yaya? Ya ce, a'a, ni abin da nake gani, mutanen nan Allah ya yi su sun ƙi. Kawai ka zaɓo man dangi na a gaban jama'a in fille masu kai, a san abin da gaske muke ba da wasa ba. Ka zaɓo wa Sayyidi Ali dangin sai fille masu kai, shi ma Sayyidi Abubakar a zaɓo masa danginsa duk ya kashe su. Ai ba wasa muke ba, ba za mu yadda da wannan ba annabi, ni ba wannan ni ban yadda da wannan shawarar ba. To wannan a ƙarshe magana sai ta kaya akan cewa za a biya fansa. To wanda bai da kuɗi mai zai yi? Sai maza Allah ya ce wanda bai da kuɗin da zai fansa ya ɗauki 'ya'yan mutanen Madina ya koya musu karatu da rubutu, mutum 10. Idan suka iya karatu da rubutu ya zama ɗa.
Wannan ba ƙarfafar ilimi ba ne? Ba gusar da yaƙi da jahilci ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yasa ba a koya masa rubutu ba, shi kadai ne a duniya wanda za ka ce ba'uwa ne. Ma'anar ba'uwa, al'adar rayuwa, duk wanda kawai sai uwarsa ya sani, gaban uwarsa ya tasa, bai fai samun ilimi ba. Sai mutum ya bar uwarsa, ya bar ubansa, wanda ya bar garinsu, ya bar danginsa, ya gurzu ya gogu, kana ya hada da ilimin da yake da shi. To maza Allah dai kawai ba inda ya je, amma kuma ya zama malamin malaman duniya. Wannan yana daga abin da yake tabbatar da Alkur'ani ba masakar tsinken wani abu ne daga Allah. Shi yasa aka hana manzon Allah ya iya karatu da rubutu, saboda me? Sai an gaya masa yake faɗa. In ba aiko masa aka yi ba, to ba zai faɗa ba. Ko ba za ku ji wani abu, duk mutumin da ka sani a duniyan nan mai magana, kowane harshe ne, Allah ya ba shi salon magana kala ɗaya ne, amma manzan Allah an ba shi salon magana kala uku. Salon magana farko da aka ba manzan Allah, Alƙur'ani. Babu wata magana wacce take kama da Alƙur'ani. Walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tsarin magana na biyu da aka ba manzan Allah, tsarin hadisi kudusi. Tsarin magana na uku da aka ba manzan Allah wajen salon magana, tsarin hadisin maganarsa. Saboda haka a nan abin da nake so in bayyana a nan, in bayyana hujjar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa duniya da ilimi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa duniya da addinin gaskiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, wannan shine most important, wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه ليعجب الزراع وعد الله الذين آمنوا منهم وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما. A nan wannan aya Allah yana nuna cewa an ba Annabi Muhammadu ya zo wa jama'a da addinin gaskiya. Jama'a, ba za ku ji wani abu, wani abu yakan tayan min da hankali. Idan ina tafiya ban san guri ba, sai na haɗu da wani na tambaye shi, ya ce, "Au, waje kaza kake nema? Inan in kai tafi ka ga wancan abun, to in ka je sai kai dama, da ka yi dama za ka ga ƙarshen kwana, to sai kai gabas, kai ta tafiya wajen da tasawa, sai ka gama wannan wahalar ka je can." Sai a ce in ka sake tambaya, sai a ce, "La, waje kaza za ka je, ya yi ka baro shi baya." Dan Allah ba tashin hankali a wannan? Wallahi ni idan haka ta same ni, cewa nake to wallahi kowa ya lalibi addinin gaskiya. Saboda me? Kada sai ka mutu ka je lahira a ce, "Ina, ai ba, ai wannan ba addinin gaskiya ba ne." Akwai asarar ta kai wannan? Kuma wala tahina manas, an je bodar da ba za a iya dawowa ba. To saboda haka Allah yake tabbatar mana cewa manzon Allah ya zo wa duniya da dinul haqqi. Ƙarshen aya Allah yake nuna mana cewa manzon Allah ya zo wa ɗan adam da haɗin kai, domin tun da ake a duniya ba a taɓa ganin yan uwantaka irin wacce manzon Allah ya ƙulla tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa ba, ba a taɓa gani ba. Amma kuma wani abun ban sha'awa, manzon Allah ya isa malam, amma sahabbansa ma sun isa 'yan makaranta. Ya koyar sun iya, ya ilimtar sun fahimta, kuma sun yi aiki da abin da aka koya masu. Gaya man abin da ya faru tsakanin Saidi Abdulrahman da Saidi Sa'ad. Manzon Allah da yake tausaya wa sahabbai, sun baro gidajensu, sun baro iyalansu, sun baro dukiyarsu, Sun baro mahaifarsu, sun baro, sun baro, sun baro, sun baro, sun baro, sun zo Madina saboda su riko da addininsu. Ya tausaya musu, sai ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin ɗan Madina da ɗan Makka. Sai dai Abdurrahman ɗan Auf, wanda aka haɗa su, ya ce madalla, na ji daɗi, zo. Sai dai Abdurrahman ya shiga da shi gidan shi, ya ce kaga waɗannan mata na ne guda biyu, ka dube su da kyau, duk wacce ka fi so ka gaya man in sake ta ta yi idda ka aure ta. Ya ce na ji ɗaya. Ya je da shi rumfunan sai ya ce kaga wannan ta wace, wannan ta wace, wannan ta wace, wacce ka fi so, wacce ta fi zama saiti, ka gaya man ita, rubuta takarda ta zama taka. Ya je da shi gonakinsa. Dan Allah bai nuna yan uwantaka ba? To bara ka ji ɗaya daga cikin almajiran manzan Allah abin da yi. Sai ce ɗan uwana, Allah ya sa ma albarka a cikin iyalanka da kantinanka da gonarka, ba na son komai a cikin, riƙe kayanka, nuna man kasuwa wajen da ake nema in je in nema. Abin bai daidai ba? Bai daidai ba? To haka koyarwar manzan Allah take, haka yan uwantaka ta manzan Allah take. Kai yan uwa, bara ku ji wata magana. Allah ba zai taɓa neman a yi abin da ba za a iya ba. Duk inda ka ga matsala, duk inda ka ga matsala a wajen ibada ko a wajen mu'amala, an kauce wa abin da Allah ya ce ko kuma ba a fahimci daidai ba. Sin da hallari wata kurahu salatu sarawili, wallahi garin, wallahi garin in ka je za ka ga wando an sauke an tuɓe shi ya fi wando 35 a ƙofar masallaci. Limamin in ya zo shi zai shi ne na ƙarshen wanda zai tuɓe wandonsa. Kaga dasin suka tafi a kansa, wata kurahu salatu fi sarawili, saboda an samu kuskuren fahimta. Shi Malam Abdulrahman abin da yake nufi, an karhanta idan ka sa wando babu singileti ka tada ikama kai sallah, in kai tayi. Ka sa wando babu jamfa, babu singileti, ba hula a kanka, ka tada ikama kai sallah tayi, amma an karhanta yin hakan. To amma su malamin su sai ya samu kuskuren fahimta, sai ce in za a yi sallah a cire wando, an karhanta a yi sallah da wando. A nan abin da nake so mu ɗauka, malamin kai zamanto yana da kuskuren fahimta, ka shiga uku, ya shiga uku. Abu na biyu, malami ya zama yana da wato tsukakken ƙirji. Malamin kai zamanto yana da tsukakkar fahimta, ka shiga uku, ya shiga uku. Yanzu dan Allah dan annabi jama'a, a wannan zamani yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Kullu muhdathatin biɗa shine farkon hadisin. Duk abin da aka kirkire shi biɗa ne, kuma dukkan biɗa bata ce, dukkan bata za ta je wuta da ita. Wannan wai shine da hadisin da zai sa abin da annabi bai yi ba ko ba a yi ba a zamanin annabi, wannan abin ba za a yi shi ba a wani lokaci. A nan mu lura da wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da mutane ba sa ganewa shine duk abin da yake farilla ne da kansa ya tsaya ya koya wa mutane. An lura da wannan? Duk abin da yake farilla ne manzo Allah da kansa ya tsaya ya koyar. Amma abin da yake sunna, mustahabbi, an so a yi wannan, sai ya bawa mutane da ƙoƙarinsu. Zan ba da misali. Akwai ƙa'ida a cikin addini: man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu, wanda ya faru wani abu a cikin addininmu abin da babu shi a cikin addinin, fa huwa raddun, a mairo mai shi shi. To idan fa huwa minhu fa ne, ya za a yi? Idan abin yana cikin addini amma ɗayan abu biyu ne, in ma ba a samu wanda ya gane shi ba, in ma kuma lokacin da za a yi shi waɗanda za su yi shi ba su zo ba, babu shi a cikin Alkur'ani kenan.
Fa huwa raddun ne. Zan ba da misali. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa li kulli ajalin kitab. Ni da a ce fahimta ta irin ta wa'annan mutanen ce, ɗariƙar Tijaniya biɗa ce, inda haka ne wallahi ba zan yi fasfo ba. Dan zuwa haji wallahi ba zan yi ba. To Annabi ya yi fasfo? A Annabi bai yi fasfo ba, kai ka yi fasfo, amma mutum ya zauna yana ambatan Allah bayan ya gabatar da farilla, ka ce ya zo da biɗa. Anya ko wannan ba tsukakkar fahimta ake da ita ba? Maganar nan ta fito? Kuma banda wannan, ma huwa minhu da ma laysa minhu, nan ya kamata ka kula da shi da kyau. Yanzu a ce a cikin Alkur'ani babu astaghfirullah, astaghfirullah, babu ita? A cikin Alkur'ani babu la ilaha illallah, la ilaha illallah, babu ita? A cikin Alkur'ani babu salati ga Annabi? To idan akwai, ai ka'ida abin da ta nuna, babu wanda zai iya yin istighfari har wa Allah yawa, ko akwai shi? Ka yi istighfari har wa Allah yawa ya rasa abin da zai gafarta maka, akwai wanda zai iya? Akwai wanda zai iya yin hailala har ta yi wa Allah yawa? Akwai wanda zai yi salati ga Annabi har yi wa Annabi yawa? To ai abin da malamai suka ce, abin da ba za ka iya gaba ɗaya ba, abin da za ka iya in ka iyakance wa kanka, wannan ya halitta. Saboda haka nake cewa idan malaminka yana da tsukakken ƙirji, tsukakkar fahimta, to ka shiga uku. Jama'a, mu duba, mu tara hankalinmu sosai. Abin da nake so mu tara hankalinmu a kansa shine a daina ruɗar mutane da kaza bid'a ne, a daina kifa maka bargo da sunan bid'a. Annabi ya bayyana komai, Alkur'ani kuma har yau akwai ilimin da kai baka san shi ba, akwai ilimin da baka san shi ba, waɗanda za su yi aiki da shi za su zo nan baya. To ai Allah abin da yake cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne na cika muku addini. Kuma ma'anar wannan magana, in bracket, ma'anar wannan maganar al-yawma akmaltu lakum dinakum, kamar misali, zan ba da misali domin a fahimta, kamar misalin budget da ake yi na ƙasa, daga gama budget ɗin har zuwa ranar ƙarshe ta shekara a wannan ƙasar ko wannan jihar yana cikin budget ɗin. Haka ne? Kaga abin da za a kashe a January ba shine za a kashe a August ba, ba shine za a ce a November ba, ba shine za a ce a ƙarshen kwanan Disamba ba. Maganar nan tana fitowa? Alhaji da ana fahimta? Abin da za mu duba, idan ka ce ɗariƙa ba addini ba ce saboda Annabi bai yi ba, sahabban Annabi ba su yi ba. Idan ka ce maulidi ba addini ba ne saboda Annabi bai ba, saboda sahabban Annabi bai ba, ni abin da zan ce da kai, addini ne, lokacin yin sa ne bai zo ba. Amma me za ka ce da ni akan mazhabobi? Mazhabar Imamu na Maliki, Imamu na Shafi, Ahmad bin Hanbali, Abu Hanifa, su ma duk kullu bid'atin dalala, su ma wuta balbal. Ya shi ne idan dai ka ce ɗariƙa biɗa ce, to mazhabobi fa, malaman aƙida fa, su ma kullu bid'atin dalala? Wannan harkar ta aƙida ta Maturidi da Ash'ari, sahabban Annabi ba santa ba. Aƙida ta salafiyya wacce Muhammad bin Abdul Wahab yake jagorancinta, sahabbai ba su santa ba. Manzan Allah ba haka ya koyar da aƙida ba. Ijtihadi ne na malamai, shi ma kullu bid'atin dalala. Yanzu idan mutum yayi taro dan girmama Muhammad bin Abdul Wahab, shi ma kullu bid'atin dalala. Idan mutum yayi taro dan girmama Bin Baz, shi ma kullu bid'atin dalala. Annabi ne za a ce an yi taro dan shi a ce kullu bid'atin dalala? Dan me waɗannan malaman ba ma jin suna cari akan gwamnatin Saudiya da take taron independent a kowace shekara? Allah ji kan Halifa, duk shekara sai sun aiko masa da gayyata, sai mun je ofishinsa na Saudiya na nan. Saboda haka ni a nan ina magana ne akan tsukakkar fahimta.
Akwai wani mutum sai ya je wani gari, sai ya shiga taksi. Sai mutumin nan sai aka yi masa waya kyar, sai ɗauka ce, "Kai, kashe man wayan nan, kashe man ita. Annabi bai yi waya ba, bai ɗauki waya ba, bai yi magana da waya ba." Sai mutumin ya ji nauyinsa, sai ya kashe. Sai ce, "Bari an buɗe rediyo." Sai buɗe rediyo. "Kashe man rediyon nan, biɗa ce, annabi bai ji rediyo ba." A ba za ka ji alanciya ne. Sai ya ce, "Bari an kunna AC." Sai ce, "Kashe man AC nan, annabi bai sha AC ba." Sai ce, "Ga mutum malam, da Allah, annabi ya shiga taxi?" Sai ce, sai buɗe masa, ya ce, "Malam, a fita da Allah, Abuja Road, fita da Allah, jahilin banza mai tsukakkar fahimta, fita gaban guri." Ya kamata malami ya zama haka? Banda wannan, yanzu dan Allah dan annabi jama'a, ku yi tunane, ku ba wannan abin hukuncinsa. Sallar tahajjudi da ake yi, akwai wani malami na Tijjaniya ko Kadiriya da ya suka a kanta? Akwai? Babu. Da mu ake yin ta. Amma ko kun san annabi bai yi ta ba? Annabi bai yi ta da mutane haka ba? Ko kun san sahabban annabi har suka kare kakaf ba wanda ya taba sallar tahajjudi da jama'a? Tabi'ai ba su yi ba, tabi'an tabi'ai ba su yi ba, masu bi masu ma ba su yi ba. A zamanin mulkin Saudiya wanda bai wuce shekara 100 da ɗoriya ba, a zamaninsa wani malami ya yi tunane ya ce, "To jama'a, yanzu gashi mutane suna zuwa da garuruwa, kuma goman ƙarshe ga mu muna karatu, ga ladar harami, me zai sa ba za mu rinka yin sallah ba a raya wannan guri?" Aka gaya mu shugabanni, suka ce ala barkatullah, aka soma. Shi ma wannan wuta balbal, shi ma wuta balbal. Sallar asham, sallar asham wannan wacce malamanmu Allah ya saka masu da alkhairi, kamar yadda suka tarbiyyance mu wajen riƙe Tijjaniya da Kadiriya, haka suka tarbiyyance mu wajen kula da sallar asham. Har Bahaushe, saboda ya a sallar asham ta shige shi, a cikin karin maganarsa yake da me na ci na asham, balantana ramo azumi ta kama ni. To annabi so ɗaya, so biyu ya taɓa yin sallar asham da mutane, bai sake yi ba. Na uku aka cika masallacinsa dankam, ya ƙi fitowa. Kashi gari ya ce, "Abin da nake gudu, kada ku kasa, kada a farlanta muku ita." Shi yasa nake so mu yi la'akari da cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum, duk abin da zai zama a cikin addini a ran nan ne Allah ya yi approve ɗinsa. Sawa'un a zamanin annabi za a yi shi, a zamanin sahabbai za a yi shi, a zamanin tabi'ai za a yi shi, sai dab da ƙarshen duniya za a yi shi, likulli ajalin kitab. In ba haka ba kuwa, to kada mu sake jin wani malami ya yi sallar tahajjudi, kada mu sake jin wani malami ya yi me musabakar Alkur'ani, kada mu sake jin wani malami ya je ya yi makaranta firamare, sakandare, digiri, digiri na biyu, masta, har ma mutum yana alfahari shi ai dakta ne ko farfesa. Ka taba jin farfesa sahabi? Ka taba jin dakta cikin sahabban annabi? To kuma to dan me ba zai zama kullu bid'atan dalala ba? Jama'a, idan malaminka yana da tsukakkar fahimta, ka shiga uku. Ni abin da nake kira a nan, mu almajiran Shehu Ibrahim ya kamata mu san kanmu. Abin da yasa nake so mu san kanmu, saboda Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce ina da malamai guda biyu na zahiri, Alƙur'ani da hadisin manzan Allah. Ya ce da na san akwai wanda ya fi ni sanin su bisa bayan ƙasa, da na je na nemi ilimi wajensa. Ina da malamai guda biyu na baɗini, Shehu Tijani da manzan Allah. Mu da ke almajiran wannan, za mu je mu rinka kala, mu rinka kala, muna bin YouTube da Facebook da Instagram, su ne malaman mu, anan za mu rinka ebo madadi. Ba za mu dubi rayuwar shehinmu ba, malaminmu, jagoranmu, mu tsaya a kanta? Ai in ka ga mutum yana maganar aro, bayi da nasa. Kai da kake da shehi irin Shehu Ibrahim, ɗauki rayuwarsa ka sa ta a gaba, duk abin da bai yi ba kada ka yi. Me yasa ake cewa shi sahibul waqti? Menene ya zo a yanzu wanda ya wuce ilimin Shehu Ibrahim? Ba za ku ji. Shehu Ibrahim Allah ya masa baiwa a cikin waliyai wata baiwa wani wali irin ta ba.
Baiwa farko da Allah ya bashi, ya bashi yalwar ilimi da fahimtar ilimin da kuma aiki da ilimin. Dan babu wani waliyi da ya taɓa wannan magana da Shehu Ibrahim ya faɗa. Kuma idan ana gadon karatu, Shehu Ibrahim ya gaji karatu. Babansa ya yaye set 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 na tafsirin Alkur'ani 104. Haka na ji daga bakin Shehu Abdullahi Yes, haka na ji daga bakin Barhama Job, 104. Shehu Abdullahi malami ne na yankan shakku, kuma duk 'ya'yansa sai da suka zama malamai, duk 'ya'yan sai da suka zama waliyai. Amma ya aka yi Shehu Ibrahim ya zo ya masa fintinkau? Saboda yaddar Allah da damana da samu wacce ya samu, wacce ba su samu ba. Jama'a, ya kamata ina so in ba da wata shawara. Kowane musulmi a yau ya yi ƙoƙari ya riƙe malami. Ka yi ƙoƙari ka zama kana da malami. Duk wani abu muhimmi sai ka ce sai abin da malam wane ya ce. ‘Ya'yan malamanmu muna roƙon su daure dan Allah dan Annabi su riƙe mana gidajen iyayensu. In ba haka ba, wannan guguwar da wannan iskan, wallahi tallahi ya rinka yawo da mutane kenan. Yau ka ji ka kwata, gobe ka kanka akan bola, gobe ka ga haka dai. To ai saboda baka da malami. Man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu. Wannan ya ce magana. Kuma man qallada aliman laqiya Allah saliman. To
Ai lokaci
lokacin ya karabo. To ai Alhaji, to yan uwa, za mu ba Alhaji dama su koma gida, amma za mu ɗan yi landing. Kasan jirgin sama idan ya taho ya kwararo ba a so ya tsaya, in ya taka birki matsala ne. Amma landing yake, ya ruga da gudu ya dawo da gudu, ya rage birki, ana tafiya a hankali har a sai an yi landing, sai a ce to a buɗe ƙofa. To saboda haka yanzu zan yi ƙoƙari in yi landing, saboda wallahi dama na so a ce ba za a tsaye da mutane da yawa ba. Abinda ma na riƙe wani dan notice haka duk ko ba ma aka ɗauko sai na gama duk babu ma buƙatar ko wajen ma ni ban ga hankali na yayi ba. To alhamdulillah jama'a, magana ta ƙarshe, mu gode wa Allah da ya samu a cikin waɗanda suke nuna wa godiya, suke nuna wa Allah godiya akan babbar baiwar da ya yi musu. Maulidi, Allah ya ƙara yadda ga Shehu Ibrahim, ya faɗi menene maulidi, yake cewa al-ihtifalu bil maulidi bayanun an dini yatakhallaluhu al-madih. Maulidi bayani ne akan addini, amma za a tsarma da yaban manzan Allah a ciki. An tambaye shi akan halaccin maulidi, ba za ku ji maganar ilimi. Ga sama shi ya tambayi Shehu Ibrahim wannan maganar, kuma a shekarar 1980, 1968 in ban manta ba, ina gaban Shehu Ibrahim ana maulidi aka yi masa wannan tambayar, ina gabansa aka yi masa wannan tambayar. Shehu Gasama wani malamin gidan rediyo ne, ya ce Shehu Ibrahim, na karanta a cikin littattafai wasu malamai sun ce ba a yi maulidi ba, wasu sun ce ba a yi ba a yi. A matsayinka na malamin duniya nake son ka ba mu ansa akan wannan. Sai Shehu Ibrahim ya ce ana, Allah ya kara maka yadda, ya ce ana istanbaqatu jawaza aqdi hafli dhikra bi maulidin nabi sallallahu alaihi wa sallama min alquran alkarim liqawlihi ta'ala wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Yace ni na yi istinbadin halaccin yin maulidi. Kaji magana ta ilimi, halacci marahilu na shari'a ga su kamar yadda suke. Akwai abin da yake wajibi ne, akwai abin da yake sunna ne, akwai abin da yake mustahabbi ne, akwai abin da yake haramun ne, akwai abin da yake makaruhi ne, akwai abin da yake khilaful aula ne, akwai abin da yake ja'izi ne, akwai abin da yake tatawwu'i ne, akwai abin da yake bakance ne. To wannan ja'izi ne, in aka ce ja'izi ne, in kana buƙata kai, in baka buƙata ka bari. Mu ba mu taɓa cewa yin maulidi wajibi ba ne ga kowa. A'a, wanda abin ya dama Shi zai dame shi. Ana cewa wai bikin farar balbela ba sai an ba kaza gayyata ba. Kuma kullum ina faɗa, ina ƙara faɗa, wanda yake ganin mu da muke zuwa maulidi ba mu da aikin yi ne, dan Allah ya gayyar maulidin Abu Jahil ya gani, ai shi ma Balarabe ne. Ka ce tun da yayin maulidi ake, ka ce kana gayyar maulidin Abu Jahil a gidanka, kaga ko kuda za ka gani. Kaga ashe maulidin ba wai ba da ka ake yin sa ba, a'a, saboda an faɗi Annabi Muhammadu ne, dan shi aka zo nan, duk bakin Annabi Muhammadu ne. To wannan ya isa riba, ya isa tsira, ya isa farin ciki a ranar tashin kiyama, a nuno maka hoton wannan gurin kana ciki, ka zo dan murna da ainihin Allah ya ba halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da ya kawo wa duniya kyawawan halaye, kuma wani abun ban sha'awa, halayen manzon Allah ba mu'jiza ba ne, balantana a ce ba za a iya ba. Halayen manzon Allah ba khususiyarsa ba ce, balantana a ce ai sai shi kadai. A'a, za ka iya. Shi ma idan zai yi abu mai kyau dagewa yake. Kaga ashe ba a kasa yi ba. Manzon Allah shi ne wanda Allah ya aje shi a matsayin mutum na misali bisa bayan ƙasa. Duk abin da za ka yi a duniya, ka duba ka bincika ya manzan Allah yake abin, to in ka bi sawun manzan Allah ba za ka samu kuskure ba. Saboda haka nake fata a ƙarshe, dan Allah dan Annabi, mu samu canji akan abubuwa guda uku. Wannan zaman ya sa mu samu tasiri akan abu uku. Ya yake ba za su ji wannan ababen uku. Abu na farko, dan Allah mu yi ƙoƙari, haddani a ciki, daga wannan zaman na yau mu canja mu'amalan mu da matanmu, su ga girmamawa da tausayawa da karramawa da zamantakewa mai kyau. Haddani ciki, ai ma takaddarin kaina ne, ya yi magana ce ta gaskiya. Saboda shi Bahaushe yana da matsala wajen auratayya. Farkon aƙidar Bahaushe wajen matarsa, ɗauka yake wata boyi-boyi ce. Daga nan aka samu kuskure. Ya ɗauka wata baiwa baiwa ce, ya ɗauka dole sai ta yi masa kaza, alhali harkar ba haka take ba. Harkar tana gudane akan babin wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kai kana da naka aiki, ita tana da nata aiki, tana da fayil ɗinta a wajen Allah, kai ma kana da fayil ɗinka a wajen Allah. To duk wannan mu tattara mu koma gidan Annabi mu ga ya yake zama da iyalansa. Maganar farko, manzon Allah yana gaya wa iyalansa magana mai daɗi. Ko ba su gaya masa mai daɗi ba, shi yana gaya musu mai daɗi. Ko manzon Allah yana nuna matansa sun birge idan sun yi abin birgewa. Bahaushe nawa ne matarsa za ta yi kwalliya ya ce, "Kai, amma wance wallahi kin birge yau, anya ko ke ce ya shi haka nai sa'a, dan Allah je da kika kwalliyar na abun ban sha'awa." Bahaushe nawa ne yake wannan? Wata sai ta shekara tana ado, ko kallonta ba ka yi. Ba sa son wannan. Balantana tana aiki ka ce, "Sanda aiki wance, ka yau fa kin wahala wallahi, sanda aiki." Balantana ka je ka ebo mata ruwa ko ka buɗe firij ka ɗauko mata ruwan sanyi, wai ka zama boyi boyi. Akwai muna da wani hali, waccan maganar da na faɗa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, a kanta aka gina auratayya ta musulunci. Wannan shi yasa za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tausaya wa matansa, yana taimaka musu aiki na gida. Yanzu kai matarka ta ce, "Gaba malam, da Allah wallahi aikin ne manya, da Allah tankaɗa man garin nan." Ran nan ba gidansu za ta kwana ba. Da Allah tankaɗa man garin nan, ko kuma iza man wutan nan. To menene a ciki dan ka iza wa matarka wuta, dan ka taya matarka tankaɗe? Ba wani abu ba ne. Ita mace wata halitta ce wacce take san a yaba mata, san a tausaya mata, san a nuna tana yi. Duk abin da kake da mace, kakka gaya mata abu biyu. Duk abin da kake da mace, kakka ce ba ta da kyau.
Wallahi ko abokiyar wasan ka ce, to wasan ran nan zai zama ɗan kaɗan. In ta ganka sai ta ɗaura fuska. Ka ce ba ki da kyau, wallahi ko abokiyar wasan ka ce kakkai haka. Matarka in kun shekara 70 tare, kakka ce ta tsufa. In kuma ka faɗa, wallahi za ku yi rigima. To ai saboda mutane ne 'yan san a yaba musu. Ina faɗa ne wannan saboda mu gane yadda ake rayuwa. Sai dai Ali karamallahu wajahu wata rana ya shigo gidansa, matarsa Fadima tana asawaki da arak. Sai ya dafa kai, ta ce, "Mai gida, lafiya, lafiya?" Ya ce, "Wani tashin hankali na gani, Fadima." Ta ce, "Mene ne?" Ya ce, "Arak ne na gani a bakin masoyiyata. Yanzu baya jin tsoron mai karan Badar da shi yana cikin bakin masoyiyata." An fahimci maganar nan? Ice ne fa na araki yake take asawaki, wai dan mai asawakin ma zai shiga bakin masoyiyarsa? Ta tuntsire da dariya, saboda mai tana ganin ashe mutumin nan yana kishi na, ashe mutumin nan yana so na. Maganar fa kenan. Saboda haka idan su Larabawa, idan matarka kuka samu matsala tare da ita, kawai abin da za ka yi, sai ka je ka sayo fulawa sai ka bata, shi kenan an kashe fada. Magana ta farko kenan. Dan Allah dan Annabi mu tausaya wa matanmu. Dan Allah dan Annabi mu nuna wa matanmu kyakkyawan mu'amala, mu rinka zama da su muna ba su dariya, suna ba mu dariya. Mu ɗauke kewan cewa iyayensu fa suna son su, suka ɗauka suka ba mu, amma ko mun zamanto masu dodo. Wani Bahaushe in ya zo da ƙofa zai sai a ce, "Wallahi ke ce mara ki, wallahi ke ce, gaya nan zai zo, wallahi sai ya zazzane, ke ce mara jin magana." Ina dalili? Ina dan mafari? Kai ba abin tsoro ba ne. Ya kamata gidanka ya zama aljanna. Bai kamata ba. Haka Manzon Allah yake da matansa. Ba za ku ji wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi daga Makka, saboda su Makka guri ne na daktatoranci, saboda mabauta gunki ne. Amma ce wance ta ce da ni, wai ku zaman ku da Annabi, wai kuna ba shi dariya, yana ba ku dariya. In ma ya ce ai wani abu, sai ku ce ku ba shi kuke so ba, abin da kuke so shi za a yi. Ta ce, "A yo babu Annabi wa kai shi daɗin zama? Mu wallahi Annabi ba ma son ma ya fita wallahi. In muna tare da Annabi daɗin zama, ya ba mu dariya, mu ba shi dariya. In ya aka ce, in ya ce za a yi kaza, in dai ba wahayi ba ne, wallahi muka ce Annabi mu ba haka muke so, sai ce to me kuke so? Mu kaza muke so." Ka gani ko manzo Allah tarihi ya nuna cewa yana taimakawa matansa wajen yanka nama, yana taya matansa girki. Abinda ake so nan gaba ɗaya shine matarka ta rinka jin cewa kana son ta, kana tausaya mata, kana mara balale da ita. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu kyautata mu'amala tsakaninmu da maƙwabtanmu. Duk mai maƙwabci ya ji tsoron Allah, ya kauce wa shaidan, ya rinka kula maƙocinsa, ya rinka taimakawa maƙocinsa. Wanda ba sa gaisa da maƙocinsa, dan Allah a rinka gaisawa. Wanda yake maƙocinsa fatan sharri, dan Allah ya tuba ga Allah ya daina. A rinka saduwa ana taimakawa juna. Maza Allah cewa yayi, ni da Jibril yake man magana akan a kula da makoci. Wallahi zato ne sai an ce makoci yana da gado ga dan uwansa makoci. Yanzu ina alkhairi a ce ka kula makocinka? Ina alkhairi a ce kana da aminci da makocinka? Ina alkhairi a ce makocinka yana son kana son sa? Magana ta ƙarshe, dan Allah dan Annabi mu kula da 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu amana ce a gurinmu. 'Ya'yanmu, muna da wani kuskuren fahimta a rayuwa. Mu Hausawa abin da muka ɗauka kawai mai ta haihuwa. Ai Annabi cewa yi tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikum al'umama. Ai ni sai na yi ɗa 50. Ai sunna ce ta Annabi. Wannan magana ban fahimce ta ba. Nikan ba da misali nake cewa yanzu mu nan da muke da mai unguwanni, sai sarkin Kano ya ce da hakiminmu na local government ɗinmu, ka gaya wa mai unguwa kaza ya kawo man 'ya'yan talakawansa in gani. Dan Allah, wanda yake ɗansa bai kintsu ba za a kai shi? Wanda yake baya wanka za a kai shi? So wajen sarki fa kenan, to bala wajen Annabi. Sai kintsatsu waɗanda aka ba su tarbiyya, aka ba su karatu, Za a zo a rinka presenting ɗinsu, ai ranka ya daɗe, wannan ɗan wajen wani ne, ai ya gama karatunsa na kaza, wannan ɗan wajen wani ne, ai shi ke mana sallah, wannan ɗan wajen wani ne, ai kaza yake, wannan ɗan wajen wani ai kansin ne, yayi kaza yayi kaza. Ba su za a gabatar wa sarki ba? To kana zaton annabi ƴaƴan da baka tsaya ka wahala a kansu ba su za ka tattara ka kai wa annabi kuma ya farin ciki? Mu gyara fahimtar mu. Mutumin da Allah ya bashi ƴaƴa ya bashi aiki. Innal ladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Taɓaɓɓu su ne waɗanda suka taɓe suka kuma rasa 'ya'yansu don sun shiga cikin azaba ranar tashin kiyama. Ya kamata mu kula da 'ya'yanmu. Aure, bara ku ji wata magana, aure a wajen musulunci asalinsa mandubi ne, ko sunna bai kai balantana wajibi. Aure a musulunci mandubi ne, yakan zama sunna, yakan zama wajibi, yakan zama makaruhi, yakan zama, amma mandubi shine asalinsa. Kun san wani abu mamaki? Saki abgadul halal ila Allah at-talaq, abin da Allah ya halitta baya so saki. Amma kun san matsayin saki? Wallahi bai kai makaruhi ba, khilaful aula ne. Saki khilaful aula ne, bai kai ga makaruhi ba. To ai abin da yasa inda musulunci bai tsara saki ba, Allah baya son sa, Allah baya son sa. To amma inda babu shi da an samu matsala. Dan Allah tambaya ku nake, wanda yake da mota ba yana da safiya taya ba? To wane direba ne yake fatan Allah ya kawo ran da safiya taya za ta yi amfani? Akwai direban? Babu. Saboda haka wannan saki sunan stand by kawai, safiya taya ce. Yan uwa, ya kamata mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da maƙotanmu, mu kula da matanmu. Yan uwa, ya kamata mu kula da malamanmu, mu riƙe malamanmu da kyau, mu kula da malamanmu, mu kula da shugabanninmu. Abinda nake so mai la'akari da shi, kanan nan da kuke gani ba sababbin tuba ba ne mu, ba jiya ko yau musulunci ya zo mana ba. Malaman tarihi sun tabbatar da cewa musulunci ya samu sama da shekara 1000 a Kano ana yin sa, kuma an yi buraguzan malamai a Kano, kuma sun zazzaga ilimi, kuma har yau akwai malamai a Kano. Mu ba sababbin tuba ba ne. Amma idan baka riƙe malaminka ba, kowace irin bilbili, saboda ana yayin YouTube, ana yayin waye media, komai za ka yi ta gani. In ba don haka ba, yanzu jama'a, dan Allah, ni ne nake yaba wa babanka, na ce kai ai baban wani wallahi mutum ne, na ga yana da gemu. Sai ya ce kai da Allah, to sai me kuma? Dan akuya ma ba yana da gemu ba. Dan Allah, wannan maganar akwai mutuntawa a ciki? Ya kamata mu san yadda ake mu'amala da manzan Allah. Manzan Allah fa yana da haƙƙi huɗu a tare da mu, huɗu. Na farko, mu ba da gaskiya da shi. Na biyu, mu koyi da shi. Na uku, mu so shi. Na huɗu, mu darata shi. Yawwa, waɗannan su ne haƙoƙinsa a kanmu. Kaga mu darata shi ɗin nan, kaga waɗannan abubuwan guda huɗu, kowane individual Allah ya wajabta wa kowa. Uba in yayi bai ɗauke wa ɗansa ba, mace in ta bata ɗauke wa mijinta ba, miji in yayi bai ɗauke wa matarsa ba. Individual kowa haka Allah ya wajabta masa ya ba da gaskiya da Annabi Muhammadu, ya kuma so Annabi Muhammadu, ya yi koyi da Annabi Muhammadu, ya darata Annabi Muhammadu. Darattawa, ya kamata mu gane meye darattawa. Abinda sahabbai suka yi su ne a zamaninsu ne sun yi abin da suka yi. Sahabban manzan Allah, idan aka yi masa, aka yi manzan Allah ya yi ƙaho, shanye jinin suke yi. Ina za ka samu jinin manzan Allah yanzu ka shanye? Idan manzan Allah ya sha ruwa ya rage, kokowa suke su sha ruwan. Idan yana alwala, kokowa ake wannan billi-billin na ruwa ya taɓa mutum ya shafa. Idan manzan Allah ya yi kaki ya tofa, cafewa ake a shafa fuska. To ina za mu samu wannan yanzu? Babu. Amma kuma darata manzan Allah ta sauka a kanmu? Ba ta sauka ba. Kowa gwargwadon yadda ta kamata haka zai darata manzan Allah, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Sannan kuma san manzan Allah shi ma wajibi ne, wajibi ne. Uba ba zai ɗauke wa ɗansa ba, mace ba za ta ɗauke wa miji ba.
Malami ba zai ɗauke wa ɗan makaranta ba, mai unguwa ba zai ɗauke wa talakansa ba. Kowa sai ya ji yana son manzon Allah. Sannan kuma dole kai koyi da manzon Allah. Ɗan uwa, mu gode wa Allah, mu yaba wa malamanmu. Ɗan uwa, mu gode wa Allah, mu riƙe malamanmu. Idan ba mu riƙe malamanmu ba, to fa wannan bilbilin na YouTube da mecece da Instagrama ita za ta raba mu da malamanmu. Don abin da ake nufi shine kawai kana zaune da malami ka ce, "Au, ashe su malam wani abin da suke ba gaskiya ba ne. Ka ji da Allah gashi an faɗa, ashe ba gaskiya ba ne." Kaga an buga, an sa maka bam a zuciyarka. Man da aliman laqiya Allah saliman, wanda ya tsaya ga wani malami zai haɗu da Allah lami lami. Malam wani ya ce da ni kaza, da kai da malam wani ba za ku haɗu wajen Allah ba. To ƴan uwa, a wallahi akwai abubuwa da yawa, amma kuma na san ni kaina na yi alkawarin cewa ba za a daɗe ba, za a sallami mutane. A ƙarshe ina son in gode wa 'ya'yan Baba Ya'o. Allah Ubangiji ya ƙara musu albarka. Babu shakka sun birge ni kuma sun cika 'ya'ya, domin wallahi lokacin da Baba Ya'o ya soma ya ce in zo in yi maulidin nan, ina san ban fi mu biyar ba. Shekara ta biyu ma ban fi mu biyar ba. Amma bawan Allah nan haka ya rasu ya ban mu. Na tara su na ce, to wannan alkhairin da Baba Ya'u ya kafa, kakku bari wannan fitilar ta mutu a hannunku. Suka ce in Allah da liman za a yi haka. Yau gashi abin nan yana ta ci gaba. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, shi kuma Allah ya jaddada masa rahama. Allah Ubangiji ya kai ladar wannan abu ga ruhinsa. Wannan harka Allah ya ƙara tabbatar da ita. Babu shakka harkar maulidi, wani bawan Allah da ake wannan kace na can sai ya ce zai ga manzon Allah. Ya shirya ya kuma ga manzon Allah, ya ce, "Manzon Allah, wani abu ya faru a zamaninmu, ana cewa da shi maulidi, wasu sun ce ba ki, wasu sun ce kuma ayi." An da manzon Allah sai ya ce, to maulidi ko? Sai manzon Allah ya ce, "Man fariha bina farihna bihi." Wanda ya mara balale da mu, muna mara balale da shi. Wanda kuma ya ce a'a, a je zuwa, akwai ranar kin dillanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ake so tun kana cikin hayyacinka ka san Allah bai halicci wata halitta da take da daraja irinsa ba. Ka san cewa Allah bai taɓa reject na abin da manzo Allah ya gabatar masa ba. Manzon Allah bai taɓa yin wani abu Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Amma annabawa da yawa sun yi, Allah ya ce ba haka ba ne. Ina Annabi Musa yana zaune yana wa'azi, yayi wa'azi, wani mutum wa'azin ya ratsa shi, ya ce, "Annabin Allah, ina da tambaya." Ya ce, "To me kake tambayawa ne?" Ya ce, "A duniyan nan ko akwai mai ilimi irin ka?" Ya ce, "Babu." Nan take Allah ya ce, "A'a, Annabi Musa, akwai wanda ya fi ka ilimi." Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin abu ba Allah ya ce a'a, ba haka ba. Annabi Muhammadu ya ba shi certificate ta har abada: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Babu tambaya. To yan uwa, ya kamata yanzu a buɗe ƙofa, fasinjoji kuma kowa ya fita ya je gida, an sha zama. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin wannan zama, Allah kuma ya maimaita mana. Allah ya sa duk wanda ya zo wannan maulidi baɗi ma Allah ya sa ya zo, kada Allah ya ɗauki ran wani baɗi. Allah ya sa sai mun haɗu duk gaba ɗayan mu nan, Allah ya haɗa mu, kada Allah ya ɗauki ran wani. Allah ya sa dukkan mu haɗu nan baɗi. Allah wata madalla, Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya zaunar da wannan unguwanni namu lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Ƙofar Mata da Zango da Yakasai da Zage, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da Fage, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Matasanmu Allah ya ƙara masu albarka, sun ci mu goro, sun birge mu, Allah ya ƙara masu albarka, Allah ya ƙara zaman lafiya. Jihar Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan fitina da ta danno, Allah ka kashe mana ita, Allah kashe mana wannan fitina. Waɗanda suke mana jagora, Allah ya masu jagora, Allah ya nuna musu abu mai kyau ba su ikon aikata shi, Allah ya nuna musu abu mara kyau ba su ikon kauce masa. Najeriya, Allah ya tsare ta ya kare ta, Allah ya tsare ta ya kare ta. Abin da yake damun Najeriya, Allah ya mata maganin ta yadda yake so da abin da yake so. Allah ka yadda da mu, yadda da ba fushi bayan ta. Allah ka yadda da mu, yadda da ba fushi bayan ta. Allah Ubangiji ka shirya mana 'ya'yanmu, Allah ka kintsa mana 'ya'yanmu.
Allah ka biye da su tafarki madaidaici, sawa'un 'ya'ya ne na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana. Allah ka zama gatansu, Allah ka azurta su arziki mai yalwa mai amfani, Allah ka ba su ilimi mai yalwa mai amfani, Allah ka sa su cikin shiryarru, Allah ka sa su cikin masu taimakawa bayinka da addininka ila yawmil qiyamati. To nake ganin yan uwa, da Allah ai afuwa, wallahi abin ya zama hatsin bara, in shiga nan in shiga nan, dan ba wani shiri ne ba. Da wannan ne nake cewa Allah ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasir Adam da shi yayanmu mai girma Sheikh Malam Ahmad Tijani Umar, malamai da shauran 'yan uwana muridai, duk muna taruwa gaba ɗaya a nan. Ina sallama a gare ku bisa girmamawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, abin da aka ji, inda mutum mai nasiha ne sai wa kansa nasiha, ya ɗauki abin da ya ji. Wani ƙare-ƙare ai ba dole ba ne. Kuma ko me za ka faɗa, to me za ka faɗa? Illa kawai ɗan wani abu da zan faɗa cewa lallai abin da shehi ya ja kunne game da janibin manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, mutane su lallai lallai sun matsa akan kiyaye haƙƙin manzan Allah, tunda an ce in an tafi ba za a dawo ba. Mutum ya je akan kuskure kuma ba za a dawo a gyara ba, to ina magana? Shi ne abin da yake gani, mutanen nan wato fushi ne yake ɗaukar su. Sun ga maulidi da ana ta yi da nan, sai dai mu taru mu tafi gidan Malam Baba Mahandi ko gidan Shehu Tijjani. To yanzu kowa ma maulidin yake. 'Yan ƙananan yara sai su ɗaura gwangwani, waɗanda suka fi sai su sa itace, waɗanda suka fi su sai su ɗan siyo alewa, waɗanda suka fi waɗanda. To kuma yanzu an wayi gari ma kawai kowace unguwa dole ma sai ta yi maulidi, saboda sai an fito maza da mata. In an tashi yanzu na ce ai mata suke ta, na ce ba mata ba, in ma wato da za mu iya hayo na aljanna hurul aini, mu kirawo su mu ce muna inviting ɗinku ku zo mu maulidi, wallahi mu da mun yi. Saboda haka jama'a, maulidin nan kamar yadda shehi ya faɗa, wata kalma nake son in faɗe ta a gane cewa yin maulidin nan godiya ne ga Allah. Kuma Allah yana mana gori, ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah har gori yake mana cewa ba mun ba ku manzo Allah ba ne ne, ko ba ku gane ba ne ba, da kuka muka ba ku me kuka yi? Sannan Allah ya sake nuna mana cewa fa wannan annabin nan shine fa wanda yake damuwa da duk abin da za ku shiga wahala a cikinsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da mu a wajen manzo Allah, manzo Allah baya son sa. Bari an faɗa abu biyu kawai shikenan na haƙura. Ayar Qur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man ya'mal su'an yujza bi, duk wanda i wani abu mara kyau sai an masa sakayya, ba za a ƙyale shi ba. Wannan aya tana daga cikin fassarar azizun alaihi ma anittum. Sai manzo Allah hankalinsa ya tashi, an ce duk wanda i sai an masa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to Jibrilu, ko ma ka je ka ce da manzo Allah, to man ya amal su'a naw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillaha Yajidillaha gafurar rahima. Manzo Allah ya ce to ku taho, ga faira ta zo, ga kwarare, ga alfarma, ga alkhairi ya zo. Da shi ku zo yanzu an ce wanda duk ya aikata wani abu in ya nemi istighfari Allah zai gafarta masa. Da ku an ce duk wanda i sai an masa. Waye karɓo mu daga wannan? Manzo Allah ne. Sahabbai da Allah ya ce musu ko ku bayyana wani abu ko ku ɓoye, sai an muku hisabi. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Ko a zuciyarka in ka raya cewa ko mutum ya sha giya, sai a ce a rubuta masa to ya sha giya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ai ba za mu iya wannan ba, ba za mu iya ba. An ce kar mu sha giya, mun daina. An ce kar mu yi zina, mun daina. An daina kaza, an daina. Kuma a ce abin da zuciyarka ma ta raya shi ma kayi. Suka ce wallahi ba za mu iya ba. Manzo Allah ya ce kai, ba haka ake ba, ba a yi masa haka, ba a yi masa tawaye, ba a yi masa. Ku saurara, ba za ku ji yadda za a yi. Suka ce to yanzu ya Rasulullahi, ya za a yi? Ce ku ce mun yadda, mun karɓa, amma Ubangiji muna neman afuwa. Sai ce to ya Rasulallah, to a ce mun yadda, mun yadda. Sai Allah ya ce to shikenan. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, wa qalu sami'na wa ata'na, amma ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sai Allah ya ce to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yanzu abin da manzo Allah yi mana wannan, ma gode ko ba za mu gode ba? To shi yasa wannan wato shehi ya yi jawabi akan mu gode wa Allah da Allah ya ba mu manzon Allah da ya tsaya mana tsakaninmu da zati, da ya ban mu mu da shi ai kai. To bari an faɗi ɗaya in haƙura. Shehi, Annabi Musa alaihi salam, Ƙaruna yi masa sharri, ya ɗauko hayar wata mata ta zo ta ce ai wannan ɗan nasa ne. Ya ce ni? Ta ce eh. Kuma me hukuncin wanda yi wannan? Ice a kashe shi. To ko kai ne? Ice eh. To ai ga wannan ɗan naka ne. Annabi Musa ya ce Ubangiji a hore mun yaron na yi magana. Sai Allah ya ce an baka dama. Ya ce kai wannan yaro waye mahaifinka? Sai ya ce ai wani mutum ne ya turmushe mahaifiyarsa a guri kaza kaza kaza. Ya ce to kuma kika ce ni ne? A ba ruwana, Ƙaruna ne ya yi kaza kaza kaza. To a kirawo Ƙaruna. Ƙaruna ya zo, Annabi Musa ya ce mu kai wa haka? Yanzu mu kai wa haka? Ubangiji ka hore mun ƙasa. Allah ya ce mun hore maka. Sai ce ƙasa kama shi. Sai ta kama shi iyaka idon ƙafa. Ƙasa kama shi, ta kama shi iya ƙauri. Ƙasa ta kama shi gwiwa. Ƙasa har sai ga ai tafiya ike. Iba haba Musa, ni ɗan uwanka, ni fa ɗan uwa ne, ka tuna fa mu fa Musa, ina ƙasa kama shi, kama shi nace, kama shi. Sai ta haɗiye shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma annabi idan yayi abu ba Allah ba zai bincike shi ba. Ka duba annabi Nuhu, cewa ya rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Shi kuma ya ce rabbi gifirni, ni kuma ka gafarta mu. Ba isa ba, wace ce za ta yi? Saboda haka Annabi Musa ya halakar da Karuna. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kama mutanen Makka ya ce kun san abin da kuka yi mana? Kun yi kaza, kun yi kaza, kun kore mu, kun cinye gidajenmu da gonakinmu da dukiyarmu, to yau mun kama ku. Yaya? Sai ha, dan manyan mutane, mutumin kirki, dan manya, gashi kaza kaza. Manzo Allah ya ce ku je kawai, kowa zai yi ashhadu an la ilaha illallah. To irin waɗannan, saboda haka irin waɗannan su ake son mutum ya san cewa manzo Allah ya tsaya mana, ya tserar da mu. Don haka maulidi muna yi ne akan godiyar da muke wa Allah Da ya zaɓo mana garandan ya ba mu manzan Allah. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana son manzan Allah, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mana son Shehu Ibrahim, Allah ya arzuta mu da bibiya gurabansu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. A mu yi wa shi babban limamin mu addu'a, wato da Allah ya sa haka limamai suke, to alhamdulillah, waɗanda za su shigo su yi mu'amala da kai kuma su gaya maka, kuma ka amsa fatawa, a yi wa'azi, a yi wannan. To muna godiya mu ma a cikin gaba ɗayan harshen unguwar. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Shi ɗan uwa sai Malam Tijjani, Allah ya ƙara masa lafiya. Masu shirya maulidin, Allah ya taimake su. Magabatanmu gaba ɗaya na cikin wannan unguwa da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya mana afuwa, Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.